Don haka da ya fito duniya ko kuji, mahaifiyar shi ta ce sai ta ga wani haske ya fito daga gabanta haka. Kun ji ɗaya? Sai ya haskaka mata, ta ce har sai da ta ga fadoji manya-manya a ƙasar Sham. To lokacin ba malamai, ba annaba, ba ta san me fassara ba, ba ta san me abin ba. Sai da annabi ya girma ya fassara. Na ɗaya kenan. Na biyu, a daidai ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da wutar Kisra ta mutu. Su mutanen Farisa da suka bibiya suka buga ƙasa, sai suka gano an haifi wani babban mutum ne. To amma waye? Sai su kasa ganowa. Wutar kuma ta shekarar 1000 ba a bata ta mutu ba, amma ran nan sai da ta mutu, sannan sai ta sake tashi. Sai suka buga ƙasa, don suna bugun ƙasa, sai suka gane gabashin nan an yi wani abu. To amma me suka kasa ganewa? Shine wanda zai canji ya zo. To ka duba, wata ran sai Annabi ya ji ana kalankuwa, ya ji ana goge a nesa, sai ya shirya zai tafi. Yana cikin tafiya sai ji bacci ya kama shi, sai kwanta a cikin gona a daji. Sai da asuba sanyi ya tashe shi, sai ya farka. Me yasa? Allah yana ta tsare shi ne dan kar ya zama akwai wani guba, akwai wata kazanta a jikin shi. Daga bayan ya zo ya fara wa'azi, a ce a ka ne mana wa'azi da kai ba mai rawar kwambe ba ne, kai dubi kafarka duk ta lankwashe. Ko kun fahimta? Don haka ba annabin da aka taɓa wa gori shi ɗan iska ne. Ba a taɓa wani annabi, sai dai a yi mishi gori. Dubi Annabi Salihu: "Ya Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha." Salihu, kai da muke fatan zaka zama shugaba masu bautar gunki, kuma ka zo ka ce atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Kai kuma da muna sare zaka zama shugaba. Saboda mai malamai suka ce saboda sun ga salahiya, sun ga nagarta. Na haka a matsayinka na ɗalibin ilimi, ka kiyaye mutuncinka, baka san me Allah zai mai da kai ba. Ko kun fahimta jama'a? Ka je ka zauna da tsohon shugaban ƙasa Shagari, ka ce baka tarihin Abubakar Gumi. Makarantar su ɗaya. Ya ce ko garin rogo ne Abubakar Gumi zai sha ba siga, bai taɓa roƙonsu ba. Daga baya sai gashi Allah ya mai da shi abin da ya mai da shi. Me kake tunani da ba roƙo ba, sata garin rogo ya taɓa yi? Yanzu suka ji shi yana tafsiri sai su ce ƙaryar banza, bayan ka gama shanye mana abin. Yanzu akwai abokanmu sun zama professors. Akwai wani takadari ne muna makaranta, baya bari a zauna lafiya, yanzu professor ne. Na gan shi wai da wani tabarau yana wani na tsikare ne shi, kada Allah gafara, bayan kun gama mana iskanci a makaranta zaka ce professor a ina? Ko kun kaga irin wannan ko yana da illa, yana da alaka da abin da zaka yi. Me Shagari ya faɗi daga ƙarshe? Shagari ya ce baya haɗuwa da fargaba sai ya ga Abubakar Gumi a ofis ɗin shi yana shugaban ƙasa. Ya ce in ya ga Abubakar Gumi gaba ɗaya sai rikici, saboda ya san wannan ba buƙatar shi ta kawo shi ba. To na yi wani abu ne, to me? Shagari da kanshi ya faɗa. Saboda haka ka kiyaye, ka daure, ka sha gari ba su ga kai ma, baka san maiwa gobe kai ne kaza ba. Ina fata an gane. Jama'a, muna da wa'azi an jima ƙarfe 9 insha Allahu ta'ala a makarantar Imamu ta su Malam Nuhu Tajuddin a Tudun Wadar Zaria insha Allahu ta'ala. Nan Malam Sunusi Khalil zai zo insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la